Assalamu alaikum wa rahmatullah. A sunana Fatima Magaji. Ina so ɗan yi tsokaci ne kaɗan akan wannan matsala da muke samu na yadda mata, ko in ce 'yan mata, mata dai suke sukan mazajensu. To, mun samu wannan matsala bai fi sati 3 zuwa 4 da suka wuce ba, inda aka samu wata ta soki mijinta, amma cikin ikon Allah, Allah bai karɓi ransa ba, yana nan a raye. To, an samu irin haka ma wajen shekaru 2 ina jin da suka wuce, wannan kuma shi Allah bai sa ya rayu ba, balantana ya ba da labarin me ya faru. To, duk ba wannan ba. Abin da yake damuna shine, shin me yake tunzura 'yan matan nan har wai ta ɗauki wuƙa ta soki mijinta? Babu matar da ba ta samun matsala da mijinta, za a yi faɗa, za a yi je rashin jituwa, amma har mace ta ɗauki wuƙa ta soki mijinta. To, a gaskiya wannan lamarin abin dubawa ne, abin dubawa ne sosai. Saboda idan muka duba a cikin wa'annan 'yan shekaru, tsakanin shekaru 2 zuwa yau, an samu irin wannan kisa ya kai biyu, uku, da wanda ma a ɓoye suke ba mu ji ba, ko ba haka ba? Me ya kamata mu yi a kai? Ya kamata a ce mu zauna mu bincika me ke kawo wannan matsala. A nawa tunani ba wani abu ke jawo irin wannan matsala ba, abin da ake kira family dysfunction. Menene family dysfunction? Ga matsaloli da ake fama da shi na auratayya. Mazaje sun bar ma matayensu a nauyi da Allah ya ɗaura musu mata ke yi. Mata su kuma suna ƙin biyayya wa mazajensu saboda gani suke su ma sun yi karatu ko sun waye da sauransu. Ire-iren wa'annan matsala, a'a, mata da aka sake sun an bar 'ya'ya a gida, matan uba tun tana wata tana iya ƙoƙarinta, wata kuma gani take ai ba 'ya'yana ba ne, saboda haka ba zan wahala ba. 'Ya'ya ga su nan sai gararan ba suke su jona wannan a 'yan daban, a'a, gobe su ne shaye-shaye. Saboda idan muka duba yanzu 'yan matan nan, the rate at which 'yan matan nan suke shaye-shaye, su ne shisha, su ne codeine, su ne ƙwaya da sauransu. Yarinya da ya kamata a ce tana gidansu, amma abun mamaki yarinya sai kaga ita ta tafi wannan gari, ta tafi wannan gari. A lokacin da muke 'yan mata mu were busy with karatu, but abin yanzu yana bani mamaki. Yarinya sai kaga shekarun ta fa na zuwa makaranta ne, amma abin sai ya baka mamaki, makarantar nan ba shine a gabanta ba. Ta bari idan yamma ya kawai ka ganta a wannan joint ɗin mai shayi, an jima ka ganta a shisha joint, an jima su ne a club. Ni abin yana bani mamaki. In tana yi ne saboda samari, irin wannan saurayi ne a ce shi zai aure ki, da ke ake yawon zuwa club da sauransu. Saboda haka wayannan 'yan matan zuciyarsu ya riga ya bushe, so ba su maganin wani tausayi ko wani tsoro. Ire-iren irin wannan abun idan ya taso ko faɗa ko wani abu, sai kaga sun yi shi ba tare da sun nuna damuwa ba. Matsala a na biyu kuma da ake sake samu, musamman ga yadda 'yan matan nan suke zama ba su da kunya da sauransu, ko kuma ka ga mace tana yin abin da duk wani abin da zai sa ta samu biyan buƙata za ta yi. Yanzu bari mu ba da ƙaramin misali, yarinya ce take da waya, ta haɗu da saurayi, yana mata baby nan baby can, ta miƙa masa buƙatunsa da buƙatanta da take so, ya biya mata buƙatanta. Can in ya ce mata ki zo mu haɗu guri guri kaza, za ta bi shi. Fi sabilillah, idan baiwar Allah nan mahaifinta yana sauke nauyin da Allah ya ɗaura masa a kansa, za ta bi wannan saurayi kan 500 ko 1000? Idan yayyunta maza da ma ƙannenta maza suna ɗaukan nauyinta, misali suna biya mata buƙatunta, za ta tsaya tana bin wani saurayi? Tsakanin da Allah maza su duba wani al'amari. Yau a cikin maza da muke da su, kashi nawa suke ɗaukan ɗawainiyar ƙannensu mata da yayyunsu mata? Kai, wata ma da take ɗakin aurenta, ‘yan uwanta nawa suke ɗaukan ɗawainiyanta? Fi sabilillahi, wani idan ya sa matarsa da ‘ya'ya a gaba baya tuna cewa yana da ‘yan uwa. Tsakani da Allah, ku ne maza, ku kuke da juriya da ƙarfin da za ku je ku nema. Idan kuka nemo, ku tuna ‘yan matan nan. Yanzu yarinya kan abin 200 za ta iya kauce hanya. Menene? Saboda yanayin halitta da yanayin zuciyarta. Allah ya mace tana da kwaɗayi, tana da me ake kira raunin zuciya. Halitta ne namu na mata. Abu na ƙyale-ƙyale tana so. Idan bata samu wanda Allah wanda ya ɗauki nauyinta ba, idan ba a yi hankali ba, ba kowa za ta iya juriya ba. Bare a wannan zamani da muke da shi, kayan duniya ga su nan ko ta ina, masu sauƙin, masu tsadan. Yau idan yarinya ba ta da shi, dole za ta, ba na ce dole ba, but wata ba za ta iya haƙuri ba sai ta fita ta je ta nema. So idan aka samu maza suna sauke nauyin da Allah ya ɗaura musu, yayyu maza, ƙanne maza suna ɗaukan ɗawainiyar ‘yan uwansu mata, za ka ga yarinyar nan za ta tashi cikin ta san ana son ta, ta san cewa ana providing mata, so she will feel protected. Ko ba haka ba? Har yanzu zuciyarta zai zama yana da natsuwa, zuciyarta zai zama yana da laushi. Amma yarinyar da Allah na tuba.
Ba wanda ya ɗau ɗawainiyanta, sai dai ta bi wannan saurayi yayi abin da ya ga dama da ita, ta bi wannan saurayi. Yau kaga yarinya ba ta Kano, ba ta Abuja, ba ta Bauchi, ba ta Zaria, yarinya kaga yarinya ƙarama fa, kyakkyawa kamar ita ta yi kanta, amma saboda menene? Sun haɗa appointment da saurayi. Kaga yarinya a cikin garinsu amma ta san ta je kwanan guest house. Fi sabilillahi, dan Allah ina kira ga maza a taimaka. Yan uwa mata a riƙa kula da su. Akwai abu na uku, gata. Wato da yawa mutane gani suke kamar a nuna so ne ma yarinya a providing ɗinta da komai. Kaga yarinya tun kan ta je ko ina tana da waya. Of course duniya ya zo, ƴaƴanmu duka suna da shi, of course, amma ba mu ɗauki wayan mu ba su ba. Dole mu haɗa da addu'a. Dole ne mu riƙa nuna musu cewa to ku sani, idan kina ganin kamar daga ke sai wayanki, Allah na ganin ki. Ki riƙe mutuncinki. Ba wai kowane kowaye kika haɗu da shi a social media ba. Tunda Allah na tuba, abin ya zama kamar masifa, annoba. Yarinya da ta haɗu da wani yanzu nan zai ce mata, "Ɗauki hoton kaza ki tura min. What are you wearing? Me kika sa? Ki ɗauki hoton ki a daidai yadda kike yanzu ki tura min." In ma ta ce wanka zan shiga, ta ɗauko mana ki tura min, haba baby na, da sauransu. Ita kuma mace dama da an gaya mata komin girmanta, da an yi mata magana lafazi mai daɗi, shikenan sai kaga ta jikinta ya la'asar ta sadakar. Saboda haka dole ne mu tsawatar ma 'ya'yanmu, mu kuma nuna musu mahimmancin riƙe mutuncinsu. Ba wai da kin ɗauki waya kin haɗu da mutum online ya riƙa ce miki turo miki kaza, turo mishi kaza ba. Abun mamaki, yanzu 'yan matan nan koda sun yi aure sai kaga ba su iya rabuwa da samarinsu na da. Ni ba zan manta ba, dole ne idan za ki yi aure, a matsayinki na wacce take da tunani, za ki ɗauki SIM ɗinki na da ki yadda shi. Menene idan bank alert ne, in ma menene ne, you can still go back to wa'innan wuraren ki sake cika form ki canza SIM, because idan ba hakan kika yi ba, me ake kira, ba za su ƙyale ki ba. Ke kuma ki ƙoƙari ki disciplining kanki cewa wani, tun da na riga na aure ka, fita harka na. Amma abun mamaki, abun mamaki jama'a, mu muke ɗaura mu kanmu da kanmu wahala. Mace yarinya ta aure amma har yanzu samarinta suna nan. Fi sabilillahi, wani zai ce maka bai san tana da aure ba, ta sani ma, ya sani mana. Yan matan da yanzu idan za su yi aure suna posting social media, gashi I'm getting married kaza, ki save the date kaza, ka gama pre-wedding pictures. Amma wai a ce dole dole wai a ce namiji ba zai iya rabuwa da yarinya ba, ya ce wai bai san tana da aure ba. To mun ji baka san tana da aure ba. Don Allah don Annabi ina kira ga matan nan, idan kin san kin yi aure, ki ɗauki SIM ɗinki ki yadda shi, ki yadda shi. Social media, dama WhatsApp ne direct contact. Social media fine, kar ki je ma ki shiga inbox ɗinki. In ya miki inbox kaza da kaza, block him, ko kuma "I am married, please leave me alone." Dole ne, dole ne, auren nan ibada ne, dole sai kin yi making a lot of sacrifice, dole. Abin da yake daɗa kawo matsalar nan a nawa tunani kuma, yadda 'yan matan nan har yanzu ba su fahimci darajan auren nan ba. Wato ita yarinya idan tana tashenta, ina nufin tana 'yar budurwarta a lokacin, gani take ba za ta tsufa ba, gani take a yadda take ɗin nan tana jin kanta lafiya lau, she's beautiful, she's pretty, gani take kamar ba za ta zo ta tsufa ba. Yarinya, kalli mahaifiyarki, kalli kakarki. Yau da za ki ɗauki hotunansu da suke da, sun ma fi ki kyau. Dalili saboda da babu makeup, babu bleaching, amma ki ga kakarki tana nan so beautiful, ki ga mahaifiyarki tana nan so beautiful, amma menene? Girma ya zo, jiki ya ansa, yanzu duk ta canza kamanni. To haka zalika ke ma za ki canza kamanni. Don Allah don Annabi ki riƙe mutuncinki. Don Allah ki riƙe mutuncinki. An sai miki waya, of course gata ne, amma ki yi ƙoƙari ki nuna ma iyayenki cewa kin san da darajar su, kin san da darajar kanki. Saboda wallahi yanzu masifa da bala'i yayi yawa, yayi yawa. Aure yana da daraja. Ta hanyar aure ne aka same ki, ke ma za ki hayayyafa, ki zauna ki riƙa mijinki. Of course dukanmu za ki duba ki gani, sometimes ba irin mijin da ke so Allah yake baki ba. Shi kanshi mijin naki inda an tambaye shi, kila wacce tafi ki yake so, amma Allah ya haɗa ke da shi za ku yi zaman auratayya. Saboda haka ai haƙuri a kuma riƙe mutuncin juna. Sannan kuma dole ne mu yi kira ga al'umma na cewa dole ne wanda suke da ilimin, wanda suka sani, su riƙa fitowa suna bayani akan zamantakewan aure, su riƙa fitowa suna magana a yadda za a magance wa'annan matsaloli da yawa. Amma yadda ake maza, mata ke sukan mazan su, maza suna kashe matansu, duk da ban ji wannan labari a nan kusa ba, mun san cewa akwai matsala ne, tabbas akwai matsala. Allah ya san dalilin da yasa ya halicci saki, saboda ya san yanayin mu. Dole ne akwai matsayin da idan kuka kai za ku gaji da juna da sauransu.
Ko ba haka ba? Ba wai ina promoting saki ba, amma idan muka bi malamai, idan kuma muka yi bincike, za mu ga cewa komai an tsara shi a yadda ya dace. Magana na ƙarshe da nake so na yi shine ina so in kira ga malamanmu, ina so in kira ga sarakunanmu, ina so in kira ga iyayenmu, iyayen al'umma da sauransu. Idan ba a faɗakar an tunatar da maza musamman wajen kulawa da mata ba, to 'yan karen farautan Yahudawa wanda ake kira Western feminist su ne za su ɗauki wannan role ɗin. Kuma mun san menene burinsu, su burinsu su ga sun rusawa mace darajar da Allah ya yi mata, kowa ya sani. Idan ba a fito an nuna cewa mace tana da daraja ba, ga tsarin da aka yi mata tun da addinance, a al'adance, cewa mace mace mai matsayi ce, mace abur so ce, abun ƙauna, abun kulawa. Idan ba a yi wannan ba, to su ne za su fito. Yau mace ko ta kashe mijinta ita ce da laifi, za su fito su ce sam, self defense ne, sam, kuma za su kawo maka hujjojin da ba yadda za a yi. Su ne za su fito su nuna mace cewa kin isa, idan yadda ke ki kirama. Fi sabilillahi, kan ku ba da wannan shawara. Da kin ga ya fara wannan hayaniyan dukan naki ma, shiga ɗaki ki kulle kanki ko ki buya. Idan kika ga zai balle ƙofa, ki ta ihu, akwai makota su zo su karɓe shi. Amma maganan kirama bai taso ba. Shi namiji baya son a threatening ego ɗinsa. Don't even try that, don't even try that. Idan kika ga ya taso zai buge ki, to maza ki wuce, ki je ki kai ƙara cewa fa shi duka yake. Kowa ya sani babu inda aka yarda cewa namiji ya daki matarsa, babu. Saboda haka maganan ma wai ki ce kirama bai taso ba, ban goyi bayan haka ba. Idan muka yi sallah, idan ke mai zuwa coci ne, ki roki Allah, Allah ya daidaita tsakaninki da mijinki. Idan duka na shiga, maza ki je ki kai ƙara, akwai iyayenki, akwai iyayenki. Saboda haka ina fata dai ni nawa karambani da zan iya yi kenan kan maganan yadda 'yan mata suke sukan mazajensu har su kai su ga lahira su musu rauni. Wannan masifa ce na ƙarshen zamani, kuma ba wai za mu zuba ido ba ne muna kallo. Dole ne masu faɗa a ji su fito su yi magana da kakkausar murya, wanda kuma in ma bincike ne, research ne, in ma whatever za a yi, a zauna a bincika a gano maslahar. Amma tabbas.